Ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu tattauna game da wani cece kuce wanda ya yawaita daga jiya zuwa yau bayan bayyanar maganar Muhammad Nuru Khalid, ɗaya daga cikin malaman Abuja, game da tushen wahabiyanci kamar da suke faɗi, wana da'awar sunna wacce ta rusa shirka ta kafa tauhidi, ta rusa biɗa ta kafa sunna. A cewar Muhammad Nuru Khalid, kamar Turawa na mulkin mallaka su ne waɗanda suka ainihin kawo wannan da'awa. Ma'ana dai yana so ya ce wani da ake kira suna Lawrence, wanda ake cewa wato Lawrence of Arabia, wanda asalin sunansa shine Thomas Edward, wanda baturen mulkin mallaka ne, a cewarsa shine wanda ya kafa wahabiyanci. Wannan magana ta Muhammad Nuru Khalid ta janyo cece kuce, ta ɗauki hankalin masu suka, musamman daga cikin malaman Ahlus Sunna. Da farko dai ana tambaya ga shi Malam Muhammad Nuru Khalid, anya kuwa ya karanta tarihin sosai, duba da kasancewar shekarar da ya ce shi wannan mutum mai suna Lawrence ya yada wahabiyanci ko ya mara baya an kafa wahabiyanci, tuni ma Muhammad ibn Abdulwahab ya ɗauki gwamman shekaru da rasuwa, shekaru ne masu yawa da tafiyarsa daga duniya, sannan kuma wani ya zo ce shi ne ya kafa shi. Kaga wannan magana ce mai kama da wato tufka da wara, magana ce mai kama da rashin sani. Tashin farko na ci karo da bidiyo wanda ainihin wato Dr. Ahmad Muhammad Gumi, a Shek Dr. Ahmad Muhammad Gumi ya martani zuwa ga Malam Muhammad Nuru Khalid, kuma na ci karo da bidiyon a Sheikh Abdulrahman Azamfari ya masa martani. Sai dai gabanin haka na ga wani rubutu da Ya'u Ado Jigar, ɗaya daga cikin matasa na sunna, ya yi sharing na wani rubutu ko ya kwafi na wani rubutu. Yana da kyau mu fara da karanta shi, daga baya sai mu bi baya da waɗancan bidiyoyi. A Ya'u Ado Jigar ya wallafa cewa abubuwan mamaki daga Malam Nuru Khalid. Na ɗaya, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullah malami ne mujaddidi wanda ya raya da'awar kaɗaita Allah, wato tauhidi, da kuma gargaɗin musulmi akan abubuwan da suke iya rushe musu imanin su su kai su ga halaka. A wannan da'awar ita ce a yau wasu suke ce mata wahabiyanci. Malamin nan ya rasu a shekara ta 1792 miladiya. Mu kiyaye shekarar nan don tana da alaƙa da rubutun nan sosai. Na biyu, Lawrence of Arabia inkiya ce ga wani sojan Birtaniya ɗan leƙen asiri mai suna Colonel Thomas Edward Lawrence. Mafi girman sha'anin wannan sojan shine babban sinadarin miya ne wanda Turawa suka yi amfani da shi wajen tunzura Larabawa su balle daga daular Uthmaniyya wa Ottoman Empire. Wannan soja bature ne, an haife shi 1888 ne, ya mutu a shekarar 1935 miladiya. Waɗannan shekarun su ma a kiyaye su saboda wannan rubutun. Na uku, Digital Imam Malam Nuru Khalid ya ce a karanta tarihi, wai za a ga cewa Lawrence of Arabia shine wanda gwamnatin Birtaniya ta yi amfani da shi wajen ƙirƙirar wahabiyanci don ta raba kan musulmai da suke dunkule ƙarƙashin daular Uthmaniyya. Sai malam ya ce a je a karanta tarihi, in ya so sai a ce ba haka ba ne. To gaskiyar magana ba haka din ba ne, ba haka ba ne. Allah gafarta malam. Abubuwa ne masu yawa kacakuɗa waɗanda za su sake nazari akai, waɗanda za mu sake nazari akai. Na huɗu, an haifi Lawrence of Arabia a shekarar 1888, shi kuma shekarar Muhammad ibn Abdulwahab ya rasu tun 1792. Ta yaya Lawrence zai ƙirƙiri wahabiyanci bayan Muhammad bin Abdulwahab mai wahabiyanci ya rasu shekaru 96 kafin a haifi Lawrence? Shekaru 96 ana da'awar tauhidi, wato wahabiyanci, bayan rasuwar mujaddidin sannan aka haifi Lawrence. Ba shakka wannan martani ne mai zafi, gaba ce mai wato bulala ce mai zafi ga shi Malam Muhammad Nur Khalid. Makamancin abin da aka ce wani malami daga cikin malaman jihar Kano ya karanta littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah mai suna As-Sayf As-Sarim al-Maslul ala Shatimir Rasul, zarare takobi akan wanda ya zagi manzon Allah. Da ya karanta jin da Ibn Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗi hukuncin wanda ya zagi annabi ko ya tuba ma sai an kashe shi da sauran maganganu masu kyau. Da ya ɗaga littafin sama aka ce wani malamin sai ce duk abin da wato Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah an yafe masa. Wannan ɗaya daga cikin ganin da ake nakaltuwa kenan. Yace dama Ibn Abdul Wahhab ne ya bata shi, haɗuwarsu da Ibn Abdul Wahhab, dan Abdul Wahhab ne ya bata shi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana cikin malamai na ƙarni na takwas, yana cikin malamai na ƙarni na takwas, yayin da shi kuma Ibn Abdul Wahhab yana cikin malaman ƙarni na 12. Kaga ya tafi da ɗaruruwan shekaru, sama da shekaru 600 gabanin wato Sheikhul Islam, haka ne, sama da shekaru 600 sannan Ibn Abdul Wahhab ya zo. To amma sai aka ce wai haɗuwar Ibn Abdul Wahhab da Ibn Taymiyyah shi ba ta Ibn Taymiyyah, amma yanzu ya gyaru. Ala ayi halin, mutum yakan galibi ana son tawari'u a ilimi.
Galibi mutum garin ya sauƙi wani zai siffanta shi da rashin karatu, sai shi ma a jarabe shi da nashi rashin karatu. Cewa Malam Nur Khalid aje a karanta tarihi, sai gashi yana da'awar cewa wani bature wanda ya zo bayan tafiyar tushen wahabiyanci Sheikh Muhammad ibn Abdullah, kamar da suke faɗi, bayan tafiyarsa kusan da shekaru 96 sannan aka haifi wannan baturen, amma ya ce wannan baturen shi ya gina wahabiyancin ya kafa shi. Ya zo ya ƙirƙiri wahabiyanci ne don ya raba kan al'ummar musulmi. Wannan duk yana nuna bayan da Allah subhanahu wa ta'ala ke kunyata wanda ya dage sai ai ƙarya dan bata addinin Allah ko maɗauka addini din. Ba shakka Sheikhul Islam Ibn Abdulwahab ya jaddada tauhidi, kuma Laraba su sun san haka. Mamlakatul Arabiyyah Saudiya tana cike da gumaka, an ce har da gunkin Abdulkadir Jilani da aka ƙirƙira. Ana bautar kabarbara, shi ya rusa wannan da taimakon Muhammad ibn Saud. Daga nan daular Saudiya ta samu ƙarfin da ta kafa da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Ala ayi halin, tauhidi yana cikin Makka da Madina. Ba da jawaban ga bidiyon dan gidan Malam Nasiru Kabara ya ce ba dan a hannun Wahabiya Makka da Madina take ba, irin kwabar da zai Allah kaɗai ne ya sani. To Allah muku rahama, wannan shaidawa ce daga wajen sufi ɗan ɗariƙa wanda ba dare ba rana ba shi da aiki sai sukar Ahlus sunna da Wahabiyawa. To kuma ga abin da ya faɗa da kansa. Da haka wannan magana da aka yi kasafi ce wacce ko mu ce magana ce ta rashin adalci, wanda dukkan sufaye masu ilimi za su yi dariya ga wanda ya faɗa cewa bai san haƙiƙanin abin da yake magana akai ba. Ya ci gaba da cewa na biyar, Lawrence ɗin nan idan zaka je ka karanta tarihi mafi kusa mafi nesa, zaka samu cewa yayi amfani ne da kabilanci da kwaɗayin mulki wajen raba kan al'ummar musulmi. A tarihin musulmai da na Turawa duka suka ce Lawrence yayi amfani da alqawmiyatul arabiyya wa alqawmiyatul arabiyya, wato Arab na nationalism, wajen zugi da ziga da tunziri a tunzara Larabawa cewa su balle daga wannan daular ta Turkawa, wato Ottoman Empire, sai su kafa tasu ta Larabawa zalla. Gwamnatin Birtaniya ta ce za ta taimaka musu da komai kawai saboda tana son karya musulmai. Na shida, sarkin Makka da Madina, sarkin Hijaz na lokacin mai suna Al-Hussein ibn Aliyu Hashimi shine suka yi wa wani tayin, suka ce jagoranci ɓallewar Laraba daga Ottoman Empire, su kuma za su taimaka masa da sojoji da komai, kuma daga baya su taimake shi ya yi mulkin daular Larabawa ɗin. Shi kuwa ya karɓi wannan tayin. Daga nan kuwa aka yi yaƙi na gaske hatta a cikin Makka da Madina, har dai Larabawa suka ci nasarar ɓallewa daga Ottoman Empire. Na bakwai, bayan wannan Tura da Lawrence suka ci amanar sarkin Hijaz, ba su cika masa alkawarin da suka masa ba, sun ƙyale shi da ya ci gaba da mulkin iya Makka da Madina, sai suka naɗa ɗansa Faisal sarkin Iraki, ɗansa Abdullahi kuma sarkin Jordan. Shikenan suka ce an sallame shi. Sauran ƙasashen Larabawan Turawan suka raba abinsu tsakaninsu, Faransa da Birtaniya, har ma suka ɗauki yankin Palestine suka ba wa Yahudawa kyautarsa, wanda yau wannan yankin ita ce ƙasar Isra'ila. Na takwas, ya ce kaji yadda tarihin yake, babu maganar addini kwata-kwata a wannan abin, zallar kwaɗayin mulki ne da tsabar ƙabilanci, babu ruwan wahabiyanci ko Sheikh Ibn Abdulwahab wanda ya rasu shekaru fiye da 100 kafin a yi wannan kwamatalar. Shi yasa tarihin Malam Nuru Khalid yake da ban mamaki ƙwarai. Na tara, wani abin mamaki shine Sarki Abdulaziz Ibn Saud shine wanda ya ƙwace mulki a hannun wannan sarkin Hijaz ɗin, ya naɗa kan alƙaryoyin da suke gefen Hijaz ɗin duka suka zama ƙasar Saudiya, wato Kingdom of Saudi Arabia KSA, wacce muka sani a yau. Sarki Ibn Saud mahaifin sarkin yanzu Sarki Salman Ibn Abdulaziz, kuma kakan Muhammad Ibn Salman MBS. Da haka ba House of Saud ko kuma na ce ba Sarki Ibn Saud Bahabi ba ne ya raba kan musulmai ta hanyar ɓallewa daga Ottoman Empire, a'a, Sarki Al-Hussein Ibn Ali Sharif of Makka ne, shi kuwa babu wata harkar addini a gabansa balle wata wahabiyanci can, zallar Arab nationalism ce da neman mulki. Na goma, haka zalika Malam Nuru Khalid ya nuna cewar daular Ottoman Empire ta karya Mongols. Shi ma wannan ba haka ba ne, Mongols sun gamu da ajalinsu ne a hannun daular nan ta bayi, wato Mamalik ko kuma Mamluks a turance, su ne suka karya Mongols a yaƙin Ainu Jalut, ba Usman Empire ba ce. A yi haƙuri da tsayin rubutun, kawai dai bidiyo ne gajere amma ya kawo kurakurai na tarihi da yawan gaske. Allah ya sa mu dace, amin. Rubutawa Ibrahim A. El Khalil. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, haka wannan rubutu ya bayanin komai, ya fayyace komai da komai. Gaba ɗaya ina magana ne akan cewa Muhammadu Khalid ya magana ba tare da zurfafa bincike akan abin da yake yin magana ba. Don haka dunkula magana sa gaba ɗaya na nuna cewa Muhammad ibn Abdul ba shi da alaka da tura mulkin mallaka, ba shi da alaka da su. Ya yi da'awarsa ta tauhidi, ya tafi da kusan shekaru 100, sannan tura mulkin mallaka suka zo suna so su rusa daular Ottoman Empire, masarautar daular Usmaniya, sai suka haɗa kai da wasu sarakunan Laraba suka yi hadda na Saudiya a wannan lokacin, wanda ba shi da alaka da Al Saud.
Wanda ya suka yi ƙoƙarin su karya wannan daula dan mulki kuma hannun Larabawa, kamar da suka yaudari Saddam Hussein da wannan, sun yaudare shi da wannan, ƙarshe kuma yayi abin da yayi, ƙarshe suka halaka shi. To ana wannan maganar nashi mai wannan rubutu yana nuna haka, cewa waɗannan mutane an yi amfani da su da san mulkin su da san kabilancin su an rusa daular Usmaniya, kuma ƙarshe aka ƙi cika musu alƙawari, aka kekketa Gabas ta Tsakiya ta faɗa hannun Turawan Yamma, wanda wannan shine target ɗin su, amma ba shi da alaƙa da addini balle a jefe Wahabiyawa da shi da sauran maganganu da yayi. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, bayan duka wannan bar mu gabatar muku da jerin bidiyo guda biyu na martani wanda aka yi ga Malam Nur Khalid. Bidiyo na farko shine martanin Sheikh Ahmad Muhammad Gumi, inda suka yi maganganu masu ratsa zuciya, suka baje kolin ilimi, suka bayani filla-filla game da tarihi kan wannan shuba wacce Malam Nur Khalid ya taso da ita.
Wannan bawan Allah ke cewa akwai wani cikin malamai yana yaɗa cewa akwai wani bature Lawrence of Arabia, wai shi ne ta hanyar shi Turawan Ingila suka ƙirƙiro wahabiyanci don su rarraba musulmi, kuma har yana ikirarin cewa a je a yi karatu. To gaskiya akwai dajjalanci a cikin wannan magana, da gangan aka yi ta. Akwai hadisin da aka ruwaito, Abu Dawud ya ruwaito shi, malamai sun inganta shi sahihi, daga Abu Hurairah, cewa Allah inna Allah yab'athu li hadhihi al-umma ala ra'si kulli mi'ati sanatin man yujaddidu laha dinaha. Allah zai dinga aiko bayan shi, bayan kowace kowane karni, kowane shekara 100,000, malamai za su dinga bayyana suna jaddada ma mutane addinin su. Wannan ya nuna mutane na gurɓacewa ko sai Allah ya aiko wanda zai jaddada shi, a gurɓace a jaddada, haka za a yi ta tafiya. Turkawa lokacin da suke mulki sun yi wajen shekara 500 suna mulki, amma farkonsu ba daidai yake da ƙarshensu ba. Daga farko suna da la ilaha illallah, sun ɗauki daular musulunci, sun buɗe Constantiniya, sun yi komai, amma daga ƙarshe sun canja dokoki, sun koma kamar Faransanci ma ke so a koma da Turkanci, kuma suna yaƙin addini da sunna. Sai Allah kuma ya fitar da wa'yansu wayanda za su dawo da mutane akan hanya. Muhammad bin Abdul Wahhab rahmatullahi alaihi, a kalanda na Turawa an haife shi 700, kuma ya rasu 792. Ya rasu an ƙare haraka tashi ta Abdul Wahhab da shekara 96. Bayan ƙarewa harakar shi sai kuma Turawa suka fito, kamar yadda harakar Usman bin Fodiyo an ƙare kenan, an kafa daula. Lokacin da ɗan Fodiyo yake da'awa da ba da tuta, Turawa sun shigo ƙasar nan?
Su shigo ba malam.
Ba su shigo ba ko? Amma lokacin da aka kai sarki Attahiru sai ga Turawa suka zo. To haka lokacin da Muhammad bin Abdul Wahhab ya yi jihadin shi a ƙasar Mamlakatul Arabiyya, wadda lokacin ba mamlaka ake kiranta ba, ana kiranta Hijaz wa Najd, Turawa ba su fito ba. Saboda haka shi Lawrence ɗin da ake magana of Arabia, an haife shi 888, ya rasu 1935. Tsakanin haihuwar shi da mutuwar Muhammad bin Abdul Wahhab shekara 96. To ya za a ce shi ne aka turo ya ƙirƙiro Wahabiyya? Saboda haka malamin nan ku je ku ce mishi don Allah ya ƙara karatu. Na ɗaya kenan. Na biyu, Lawrence of Arabia, bayan daular Muhammad bin Abdul Wahhab ya kawo wannan tsari, an shigo Makka da Madina, an koya mutane tauhidi, daula ta kafu, abin da Muhammad bin Sa'ud sun taimaka mishi. Sai kuma su kansu daular nan ta Saudi Arabia sai ta fara canjawa kamar yadda Turkawan suka canja. Sheikh bin Baz, mun karanta tarihin daula ko? Mun karanta ba? Har yake cewa musibar da ta same su har aka kama su aka kai su Turkiyya don barin addini ne. Ita ma daular ta fara karkacewa, sai Allah ya kawo Muhammad Basha, Ali Basha, ya turo ƙanin shi Ibrahim Basha shiga har Riyadh, suka kakkashe wanda za su kashe shi, kuma Abdulaziz ɗin da ya gudu ya wuce. Su ma suka lalace don ba tauhidi suka zo ba. Allah ya ɗauko Abdulaziz, baban wa'annan koko babansu, ya zo shi kuma ya kama abin nan mamlaka Riyadh. Daga Riyadh ya zo ya kama Ta'if da Makka da Madina, aka mai da ita mamlakatul Arabiyya. To ina Turawa suka zo cikin wannan mu'adala? Ku ga wani abu. Turawa sun kama duniya kakaf domin wani abu na tanabbu'at ya cika. Turawa sun kama duk wani tsibiri da ɗan adam bai taɓa gani ba, bature ya haushi. In za ka yi tafiya cikin tsananin teku, ka diba gabas da yamma, arewa da kudu, ba za ka ga komai ba sai tsintsan ruwa na kilomita masu yawa, ihunka banza. To sai ka ga waɗan tsibiri a can da bature ya haushi. Me Allah ya ce? Wa hum min kulli hadabin yansilun. Sun kama ko'ina. Ƙasar da kawai ba su shige ta suka kama ta da mulki ba shine ƙasar Saudi Arabia nan da kuke ji. Afghanistan sun shiga sun kama, amma Afghan sun kore su. Kun gane bambancin? Sun je Baitul Maqdis sun kama. Palestine ɗin nan ma ai kama wasu ne, maimakon su ba mutanen da suka ba mu yancin mu a Najeriya, ba sun ba mu su Sardauna suka mika ma mulki ba. To a Palestine sai suka kira Yahudu suka ce mun ga mulki mun ba ku Turawa. To abin da suka yi, da suka ga Abdulaziz da Sharif Makka wanda ke ƙarƙashin Turkawa suna faɗa a ƙasar Makka, suka ga cewa su wa'annan sun fito da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah da ƙarfi, ikhwan ake kiransu, da ƙarfin addini. Turawa suka ga ba za su iya faɗa da su ba. Da suna bayan goyon bayan Sharif, wanda su ne kuma ya zuriyar shi ne suka zama sarakunan Sharif Hussein. Sai Turawa suka ce, sai suka zagaya wurin Abdulaziz da yake cin nasara, suka ce to ba za su shiga mamlaka ba, ba su shiga mamlaka ba, amma me ba sa so ya kai ga wani hudud ƙasashen da sun riga sun kama. Sun kama ƙasan Iraq, suka ɗauko Hashimi suka saka sarkinsu. Sun kama ƙasan Jordan, wannan Hashimi da aka kora a Makka suka sa sarkinsu. Sun kama ƙasar Misra, sun kama Sudan, sun kama ko'ina, sun zagaye banda mamlaka. Sai suka cewa Abdulaziz ba za mu shiga mamlaka ba, amma ga wani soja ya nuna maka iyakan haddin da ba za ku shiga ba. Shine wannan Lawrence of Arabia, yana bin su kada a shiga haddin Turawa. To abin da Abdulaziz ya yi a hafu darare mafi ƙarancin shi ne ya kare mamlaka inna al'arabiyya a Saudiya, ya kare ta daga Turawa su me su shige ta, kuma sun tsarkake ƙasa da tauhidi. Duk inda ake daddafe da kaburruka an mai da su gumaka, sun ciccire ƙumar kabari, maimakon aje neman albarka sai dai aje neman mishi mai addu'a da kuma tuna lahira. Suka tsarkake ƙasa. In mun koma Muhammad bin Abdul Wahhab, malami ne daga ƙauye Dira'iya, ƙauyen ƙauye, malami Allah ya bashi littafin shi da sunnan manzon Allah da da'awa. Tun daga ƙauyen shi suka kore shi, kamar yadda manzon Allah alaihi salatu wasallam aka kore shi daga Makka garin shi, ko ya yi hijira zuwa ina, shi ma haka ya yi hijira. Yani malami ɗaya, daga shi sai littafi, sai ɗaliban da ke sauraren su, al'umma gaba ɗaya sun rikice, sun rikide. Allah ya bashi nasara, ya yi hijira, ya je Riyadh, ya su ce mun ɗauke, mun za mu taimaka maka. Shi ba mulki ya zo ba, kun ga Allah sai kuma sa ba mulki yake so ba, shi dai a fahimci me. Kun ga sai Allah ya raba, kuma Allah ya bashi nasara har suka kama Makka, suka kama Madina, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Dajjal baya shigansu. Suka mai da tauhidi da zaman lafiya da hudud na shari'a. To kai malamin ne yau da kake zagin Muhammad bin Abdul Wahhab, kai din Wa ya ta'assaru da karatunka har ka canja al'umma, al'umman nan ma irin Larabawa da ke da wahalar sha'ani, ka canja su daga bautan kaburruka zuwa tauhidi da sallah? Kai me kai ma a ango kuma me kai balle a ce ana irin ƙasa mai tsarki. Shehu Usman Dan Fodiyo irin shi ne, malami ne, daga shi sai ɗaliban shi aka nemi halaka su, suka tashi suka kare. Kuma kowa ya je buɗe littattafan Shehu Usman Dan Fodiyo ya ga abubuwan da ya faɗa cikin littattafan shi na ƙarshe na Ikhmadul Bid'a wa Ihya Sunna, ya ga tsintsan tsaftar larabci, cewa malaman nan bai taɓa zuwa ƙasar Larabawa ba, sun dukufa ne na fahimtar addini da isar da shi iyakan fahimtar su, kuma Allah ya ba su nasara. Shi ma ba mulkin yake so ba, ba ya yaƙi sarakuna ba, yana son mulki. Bai su a'a, Allah ya ba su nasara domin wa'yancan sun lalace, sai ya zama shi ma mujaddidi ne Allah ya kawo muna don ya ƙara jaddada addini. Yau in ka tazo kana zagin Muhammad bin Abdul Wahhab, Shehu Dan Fodiyo a ƙasar nan, duk wani malami ya zo yana sukan Dan Fodiyo, shi ɗin nan da maluntan shi me yayi ya canja wannan al'umma? Me ya canja al'umman nan da lalacewan da ta yi? Ai da ƙazamin mutum kawai ta yana zagin manyan mutane da suka yi aikin da ba zai iya ba. Saboda haka mu ji tsoron Allah. Wayannan malamai kuma na yi mamaki cikin malamin da aka gaya min wai shi ne kuma ya zo yana cewa haɗa kan musulmai, domin Allah ce wa atasimu bi hablillahi. Wannan hablillah ɗin nan ita takan akan yaɓa mata ƙarya, akan ba abubuwa lokaci zamani na zuwa mutane su canja, sai Allah ya aiko wannan yujaddidu wannan ahad ɗin nan, wannan mawathiq na Allah. Da za yi wayannan mutanen mujaddidai kana zagin su, kuma kana son musulmi su haɗu, su haɗu akan me? Saboda haka su yi hankuri. Yanzu kun ga malam Allah ji kanshi, in kun duba namat na rayuwa haka ne shi ma malam ya taso ɗa ne daga cikin alƙalai na ƙauyukan lardin Sokoto. Turawa sun zo lokacin, sai suka ce kowane hakimi, alƙali da wani mai abun nan, kowa ya kawo ɗan shi a sa makarantar Turawa. Wannan akwai darasi a cikin shi. In kana so canja al'umma, kakka yi faɗa da tsofaffin, ka ce kawai ku bani yaranku. Amma ka tsaya faɗa da tsofaffi, sun riga sun dahu, sun rina da abin da suka yi. Man shabba ala shay'in shaba alaihi ko to za ka wahala, ka wahalar da su, kai baka canja su ba, su ba su canju ba, kai kuma ka bar yaran su. To Turawa tuntun suna da wayon canja al'umma, sai suka ce ku kawo yaran ku. Saboda haka malam sai ce, baban malam mahaifin shi alƙali ya ce kai shi za a je Dogon Daji. Kowa an kawo shi tun ya haɗu da su mai martaba sarkin musulmi, su Ibrahim da su Shehu Shagari da sauransu, da wannan tarihi da kun sani. Amma me ya zo da addini, yake tun lokacin ya lura mutane ba su iya sallah ba, yara ɗalibai ba su iya sallah ba, alwala ma ba iya ba. Sarki ya zo ɗalibi aji ɗaya, tun lokacin sai tara 'yan ajinsu yana koya musu alwala da sallah da yadda ake ibada. Haka ya taso, duk inda yake, duk wanda yake tare da shi, duk abin da yake koyar da addini, koyar da addini, koyar da addini. Malam Allah da ya bashi iko aka zo nan, Allah ya haɗa shi da Sardauna tun wurin pilgrim. Allah ya haɗa shi da Sardauna, sai kuma Sardauna mai son gaskiya, shi duk da gaskiya take na yake. Sardauna yana da mulki, malam ya zama alƙali, yana koyarwa. Shin koyarwar nan da malam ya yi ya raya al'umma ko bai raya ta ba? Eh? To masu faɗa da malam, wace al'umma suka raya? Sun ci gaba da wannan ɓarnar da daman an zo an same ta ko? Ita ce suke ƙoƙarin maintenance a status quo. To amma me? Ba ma cikin wahala da bala'i yanzu? Muna ciki ko? To tsufan da wayannan malamai da suka yi ta faɗa da da'awar malam suka yi, gashi malam Allah ya ɗauke shi ya basu ga fili ga mai doki, ga fili ga mai doki. To me ko suka tsina nama mutane a cikin ƙasar?
Me suka tsinana ma mutane? Saudi Arabia haka ta fara, kamar yadda Turkawa haka suka fara. Turkawa sun fara da Fatul Constantinople, manyan mujahidai. Har wani hadisi annabi na cewa babu mujahidai a wannan zamani kamar su, amma suka kare da lalacewa. Saudi Arabia da kuke gani, kafin ta zama Saudi Arabia, harakan Muhammad bin Abdul Wahab bayan ya tsarkake ƙasar nan, daga baya kuma aka tafi suka sake lalacewa. Salahuddin Ayyubi bayan ya kori Salibiyin, zuriyar shi ma sai da suka fara kuma mu'amala da Salibiyin cewa su dawo. Yani wai dan an yi shara an gyara wuri ba shine kuma kura ba za ta dawo ba. Yakfika cewa bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da hasken da ya bamu da shi, kuma al'umma ta me ta lalace. Annabi ya faɗa wani za su gyara, a wurin gyaran ma za ka ga wani abu ya dace, wani bai dace ba. In har al'umma za ta lalace bayan fitowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to waye kuma zai fito a ce wai al'umma za ta sake lalacewa ba? Babu shi ko? To dan ta sake lalacewa kuma ba wai shine farkon taɓarna ba. Farkon Turkawa alheri, ƙarshe ya zama sharri. Farkon Muhammad bin Abdul alheri, ƙarshe kuma ya zama sharri, har Allah ya jarabe su aka kashe musu mutane. Sai Abdulaziz farkon shi ya taso shi ma alheri. To yanzu ƙarshen fa, yanzu ƙarshen fa. To kar ku damu, Allah zai fitar da wani alheri da zai kau da wannan sharri. Insha Allah. Ai ko baka ce insha Allah ba, tunda Allah ya ce zai yi. Kamar yanzu ka ce za a yi tashin kiyama, za ka ce insha Allah? Abinda Allah ya ce zai yi, inna Allah la yukhlifu wa'adahu. Saboda haka dan Saudi Arabia tana lalacewa ko ta ɓaci yanzu, kakka zo ka ce muna a'a wai shine farkon ta. La, farkon ta alheri. Dan musulmai sun lalace shine bai nuna kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi ma ba alheri ba. In ka duba Yahudiya ba alheri bace da farko. Zaura aka saukan ma Musa alaihi salam ba alheri ba ne. Annabi Ibrahim ba alheri ba ne. Amma yanzu a cikin duniyan nan akwai mafi sharrin mutane kaman zuriyan Annabi Ibrahim din. Domin ka ce Yahudawa din zuriyar shi ce, Bani Isra'il duk zuriyar Annabi Ibrahim ce. Da ya Allah ya ce inni ja'iluka lin-nasi imaman, qala wa min zurriyyati, qala la yanalu ahdi. Tuntuni Annabi Ibrahim ya nemi Allah ya sa zuriyar shi su zama su ne shugabanni. Sai Allah ya nuna mishi a'a, zan ba shi cikin zuriyar ka wanda suka salihai, amma me la yanalu ahdi adh-dhalimin. A kenan azzalimai za su fito daga zuriyar wa? Daga zuriyar Annabi Ibrahim. Ga sunan kun gan sunan, sai ji da kai da girman kai. Saboda haka dan kaga barna yanzu ba wai shine farkon ba alheri ba. Sannan kuma dan kaga barna yanzu ba kuma shine cewa alheri ba zai iya fitowa ba. Saboda haka muna fata alheri ya fito, Allah shirya da mu gaba ɗaya. Ku yi hankuri na karkace, abin da ya bani mamaki wallahi wannan magana. Amin amin.